وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dama yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yinin Juma'a. Yau muna 28 ga watan Jumada Thani, wata na shida jerin watannin musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1447 daidai, wanda ya muwafaka da 19 ga watan 12, miladiya shekara 2025 Makka. A wannan masallaci mai albarka, masallacin mai girma marigayi Sarkin Kofan Zazzau, Alhaji Damba Mai Sa, Ubangiji ta Allah ya gama ransa da gafara. Mun taru a wannan wuri kamar yadda aka saba duk sati don sumayen jiran liman don gudanar da sallah ta Juma'a. Allah madaukakin sarki ya gama aikinmu da karɓa. Kamar yadda aka saba, mukan tunatar da junanmu akan abin da shafi addininmu da rayuwa. Wannan karo, insha Allah, za mu kalli wani al'amari ne mai mahimmanci a cikin rayuwar musulmi. Allah madaukakin sarki ya yi tsari da tanaji. Akwai wasu ƙofa wadda take da kyaure guda biyu, wanda idan kana so ka shigo cikin wannan addinin, dole sai ka fita wannan ƙofa ɗin. Kuma ka ɗauki addinin musulunci a matsayin gida, babu yadda za ka samu kanka a ciki sai ka bi ta wannan ƙofa ɗin wanda yake da wa'innan kyamare guda biyu. In ka buɗe su, sai ka shigo cikin addinin, sai mutum ya zama musulmi in ya bauta ma Allah a bisa wannan tsari, a bisa wannan tanaje-tanaje, shikenan sai mutum ya dace da rabauta da aljanna ranar gobe kiyama. Ta Allah ya sanya mu cikin masu rabauta. Kofan nan guda biyu su ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shine ka shaida babu an bauta bisa cancanta sai Allah. Ka buɗe ƙofa ta farko, sannan kuma ka shaida lalle annabi Muhammad manzon Allah ne, to ka buɗe ɗaya ƙofar. Da zaran ka faɗa haka, shikenan ka zan musulmi. Idan ya zama da ka faɗi ashhadu an la ilaha illallah, kai shiru daga nan ba ashhadu anna muhammadar rasulullah, to har yanzu mutum na nan a wajen musulunci, saboda bai buɗe ɗaya ƙofar ba. Da zaran ka buɗe, shikenan ka ce ashhadu anna muhammadar rasulullah, to daga nan mutum ya zama musulmi cikakke. Allah ya sa mu dace. Duba da haka, za mu kalla, kamar yadda na faɗa, wata matsala wadda take da mahimmanci a cikin addini, ita ce san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokaci ne wanda ake ta kururuwa da kowa ya faɗi albarkacin bakin shi ta hanyar bayanin matsayinsa akan wannan matsala ɗin, da masu gaskiya da masu da'awa, duk kowa yana faɗan albarkacin bakin shi. Kuma aka mai da ita wata bulaliya da za a shauɗa ma mutum, ko aka mai da ita wata, ko ma zan ce ko wata fatsa da za a ribaci ƙwaƙwalen wawaye da su. Bi ma'ana akasin haka, a lokacin da mutum yake so ya ribaci ƙwaƙwalen wawaye, sai ya ce maka, sai maka yarfe, sai ce ai kai ba ka son manzan Allah. Da zaran ya maka haka, to shikenan ya maka yarfe. Daga nan za a ribaci ƙwaƙwalen wawaye. In suka kalli manzan Allah, suka kalli daraja da matsayi nashi sallallahu alaihi wasallam, suka kuma an ce kai ba ka san shi, to daga nan sai ka zama kamu nana a fuskan su. Kuma mun ce yarfe saboda ba gaskiya ba ne. Saboda in ana magana akan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abu ne wanda yake wajibi. Duk wanda baya san annabi sallallahu alaihi wasallam ba musulmi ba ne. Saboda haka duk wanda ya ce maka baka san annabi, to ɗaya yake da ya ce maka kai kafiri ne, ɗaya yake da ya ce maka kai riddajje ne. Ma'aunin ɗaya ne.
Kalmomi ne kawai suka bambanta. Saboda haka Ahlus sunna wal jama'a a gefe guda suna auna soyayyen manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da nassoshi na shari'a. A ɗaya gefen kuma waɗanda ba su ba, su suna auna soyayyen annabi ne sallallahu alaihi wa sallam da molanka. Wayannan suna awo da ma'auni na shari'a wurin tantancewa da ganewa da menene yaya ake son annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'incan kuma a'a, sun tattara nususun shar'iyya sun ije ta a gefe, suna amfani da molanka da tunani da naga ya kamata, ya dace, haka ya kamata wurin auna soyayya na annabi sallallahu alaihi wasallam. To da wanda yake awo da shari'a, nassi na shari'a, da wanda yake awo da molanka, za su taba zama daidai? Ba za a taba zama daidai ba. Saboda haka za a samu bambanci a tsakaninsu, bambanci kuma mai faɗin gaske. Saboda suna awo ne da molanka, a lokacin da ka zo kai ƙoƙarin tsayuwa akan sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani yaye-yaye da aka ɗebo aka nema a maka mishi, ka ce a'a, mai ahalar ya ce waya kifa inda amurhi wa nahyihi, wannan ba ta da dalili, ba ta da nasi, ba gaskiya ba ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku zurfafa, la taquni kama qaratin da sani bin Maryam, inma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ka karanta masa ne sai ce kai, wannan bai san annabi. La ilaha illallah. Da wanda ya ɗibo yayi, da wanda ya ɗibo turare mai ƙanshin ɗan kuma ya shafa mishi, sai wanda ya ɗibo ya tarkace sai ce kai da ka zo da turare kai ne ba ka san shi. Wannan kuma kaga a zahiri aka sai ne. Za mu kalli wannan matsala insha Allah, ta yi mu karkare ta yau, ta yi sai gobe, ta yi kuma sai jibi. Insha Allah za mu bi ta dikin-dikin har mu kai ƙarshen ta daidai gwargwado a matsayin mu na 'yan ƙanana ƙananan na can can ƙasan wanda ko na rabin cikin cokalin ma ba su samu. Za mu yi dai iya bakin ƙoƙarin, fage ne na malamai, in sun hau za su yi bayani cikakke insha Allah. San annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, menene hukunci shi? A mahanga ta Ahlus sunna wal jama'a, san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da girmama shi wajibi ne. A ka'ida ta usulul fiqh, in aka ce wajibi shine abin da in kai kake samun lada, in kuma ka ki ai maka azaba. To kenan daga wannan mahangar sai mu karkara cewa duk wani wanda bai san manzon Allah, to wannan yana tattare da fushin Allah madaukakin sarki tun daga nan duniya har zuwa ranar gobe kiyama. Daga nan sai mu fahimci cewa wajibi ne akan bawa, in na ce bawa a ɗaiɗaikunsa, ko kuma wajibi ne akan bayi gaba ɗaya ko halittu kakaf, ya zama farkon soyayyansu, farkon soyayya na, farkon soyayyanka, to za mu jingina ta ne zuwa ga Allah mai girma da buwaya. Saboda ka sai ya zama a matakin farko za mu tattar soyayya mu jingina ta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. A tsawon farko shine wanda bawa zai fara ƙauna. Kuma ita wannan soyayya na Allah Maɗaukakin sarki tana daga cikin manyan-manyan, tana daga cikin mafi girman nau'i na ibada. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Baqara aya ta 165: wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ce wa minan nas, daga cikin mutane, bisa sabanin malaman tafsiri wasu ka ce ana magana ne akan munafukai wanda suke zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina. Wasu ka ce a'a, ana magana ne akan hakikanin mushrikan Larabawa waɗanda suka zauna tare da manzon Allah a Makka, waɗanda suka riƙi wasu gumaka waɗanda suke bauta musu wanda ba Allah ba. Sai ake cewa sun daidaita soyayyar da suke ma Allah da kuma soyayyar da suke mawa da suke ma gumakansu.
Yasa ya ce yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Sai ya zama an samu daidaito wurin soyayyan Allah da suke da shi da soyayyan gumaka. A wannan munasabar kullum muna faɗa ko fahimci cewa wai mushrikan Laraba ba fa sun yi inkarin akwai Allah ba ne fa. Wallahi sun san akwai shi, sun san akwai Allah. Inda aka samu matsala shine abota masa shi kadai, shine matsalar su, shine matsalar su. Saboda haka suna san Allah, haka nan kuma sun riƙe wasu gumaka, kuma suka cire wani soyayya nasu suka raba, suka ba Allah rabi, suka ba gumakan su rabi. Shi yasa yanzu ko suka zama suna bauta ma gumaka, da Allah madaukakin sarki ya kira, ya aiko annabi ya kira su zuwa ga bautan Allah madaukakin sarki shi kadai, su tsarkake shi da wannan soyayya din. Daga nan suka ga manzon Allah ya musu laifi, suka ɗauki dukkan matakai na cutarwa da kafirce ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yasa wannan tafsiri malamai suka ce ita tafi a bisa wancan wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, a ce munafikai ne suna son Allah kamar yadda masu imani suke son Allah madaukakin sarki. Wallazina amanu kuma ashaddu hubban lillah, kaga sai a samu wani yanayi kuma wanda yake akwai sarƙaƙiya a ciki. Saboda haka sai ya tsaya akan mushrikai ne kadai, waɗanda suka raba soyayya biyu, suka ba Allah rabi, suka ba gumakan su rabi. To nan muhalli shahid akan cewa farkon soyayyan bawa wajibi akan shi shine soyayyan Allah mai girma da buwaya. Shi yasa a wannan ka'idar ne malamai suke cewa ake gina dukkan ibadu. Suke cewa madauki da yake ɗauke da dukkan abin da ake cewa al'ibada ana gina ta ne akan soyayya da kake da shi da Ubangiji ta'ala. Duk wanda bai ƙaunar Allah ba zai mishi da'a ba, duk wanda bai san Allah ba zai masa biyayya ba. Saboda haka alama na soyayyanka ga Allah madaukakin sarki shine bin dokokinsa da kiyaye umarninsa na hani. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan haka. Me yasa zai zama kaunanka na farko Allah ne madaukakin sarki? Saboda shine Ubangiji wanda ya mallaki kowa da komai, wanda ya falala akan bayinsa da dukkan ni'imomi da Ubangiji Allah ya halitta dan bayi su amfana. Ni'imomin nan wanda suka ƙunshi zahiri wanda ake iya gani da kuma baɗini wanda ba ka iya gani, ga su nan birjik. Da sabilil misal, yanzu numfashi da Allah ya hore maka kayi ka ja iska, wannan iskan ni'ima ce. Wannan iska ɗin oxygen, ko ku malaman inji turawa, oxygen ɗin da muke shaƙa ni'ima ce Allah ya hore mana. Yanzu ka zauna ka yi lissafi, a ce mutum ya kasa numfashi da kansa, sai an kai shi shika, Allah ya tsare, a ce a sami shi oxygen ya shaƙa na awa 24, wanda shi kanshi iskan da zai shaƙa na wancan bai kai wannan lafiya ba, kuma yadda zai shaƙi wancan iskan bai kai wannan kwanciyar hankali da natsuwa ba. To don girman Allah, awa 24 nawa ake siyan oxygen wanda za a ba babban mutum ya shaƙa? Dubu nawa? 10,000 awa ɗaya. 10,000 awa ɗaya. To awa 24 dubu nawa? 24,000. To kai mun so 30, 240,000 so uku. Na'am, 720,000 a wata ɗaya. To kai mun a shekara ɗaya so 11. 700,000, ina ɗan lissafi ne? 740,000 da ashirin kai so 12. To goma 700,100,000, miliyan 8. To yanzu inda Allah zai aiko maka mala'ika kamar yadda yau NEPA, na san wasu kafin su fito gida sun ji an ce assalamu alaikum, NEPA ne, sun zo a ba su kuɗin wuta. Wasu na san yau an kwankwasa musu ƙofa NEPA ne, ni ma an kwankwasa min ne, kuma na san tunda sun fito gari kowa zai gansu. To ka gaya min inda mala'ika yanzu zai zo ya kwankwasa maka ƙofa karken wata ya ce bil na shakan iska kawo miliyan 8, wa zai rayu a duniya? Ya wannan kaɗai wanda baka waigawa ka kalle shi, amma ni'ima ce.
Allah ya maka samun daman shakan iskan kawai, kuma iskan ma lafiyayya. Yasa an ƙara muku wani tagomashi, kamar yadda likitoci suke cewa dukkan halitta na jikin ɗan adam tana da lokaci da Ubangiji ta'ala ya bata don ta wani aiki na musamman don amfanin gangan jiki. Shi huhu shi ne inji na'urar da ke shaƙan iska. Suka ce to shi tun daga ƙarfe 4, 5, 6, 7 a wannan lokacin, to a lokacin yake aikin shi. Shi yasa nan sai suka alakanta hikimar da ke kunshe cikin tashi cikin dare kai kiyamun laili, saboda a lokacin zaka shaƙi iska lafiyayye ba irin na yanzu ba. Wannan iskan da muke shaƙa yanzu, wa'annan hayaƙin sun gurɓata shi, da hayaƙin da suke fita daga murhu da na ganwayi da dukkan abin da ke faruwa, sigarin inji, sun nikan injin shinkafa, duk da iska ke kaɗawa, to duk sun gurɓata su. Amma lafiyayyen iska ana shaƙan shi ne a waɗannan lokutan. Yasa suka ce in ka tashi kiyamun laili za ka shaƙi iska lafiyayya a lokacin da hukunka zai aiki sosai ya samu abin da yake buƙata. Tuntube da dungushi kenan. Saboda kaga a ce kenan kiyamun laili yana da matuƙar amfani. Lokacin zaka ji weather yayi zama cool, komai ya nasu, ko motocin da mashina baka jin su, balle su fitar da hayaki su gurbata maka iska, ba kuma maganar girki. An gane? Allah ya sa mu dace. To Allah madaukakin sarki mana ni'ima. Mu ƙara guda ɗaya, ruwa. Kaga ruwa idan ba shi akwai rayuwa? Babu. To amma saboda ni'ima ta Ubangiji sai ya hore mana kuma yafi komai sauƙi, da iska da ruwa sun fi komai arha, sun fi komai sauƙi. Zaka gane haka idan aka shiga can aka ƙure kaka damuna, aka ƙure rani, aka je can ƙarƙe, ruwa bai faɗi ba, rani ya nausa, yana gab da yana tattara fita. A lokacin da rijiyoyi suka kafe, ka duba irin tashin hankali da mutane suke shiga akan abin da ya shafi ruwa. To yanzu shi ma ruwan nan, idan da water board ne take ba mu ruwan da muke sha a shekara, nawa za mu kashe? Duk ruwan da muke consuming ita muke dogara da ita, nawa za mu kashe? Inda ruwan da za ka yi shuka sai ka siya, ruwan da ke sauka daga sama siye za ka yi ya jika maka gonanka, nawa za ka kashe? To wannan ni'imomi ne kwara biyu kacal cikin ni'imomin Ubangiji ta'ala, la tu'addu wa la tuhsa, wanda idan ka kalle su wajibi ne ka gode ma Allah madaukakin sarki, wajibi ne ka kaunaci Allah madaukakin sarki saboda wannan ni'imomin da ya maka a zahira wal batina. Shi yasa kowane lokaci ake so ka rinka gode ma Allah, ka rinka hamdu da lisanil hal da lisanil maqal. Idan bakinka ya buɗe ce alhamdulillah, duk yanayin da ka samu kanka. Haka nan lisanil hal ɗinka, ko bakinka bai buɗe ba, zuciyarka ta hararo gode ma Allah akan waɗannan ni'imomi din. Saboda haka wannan shi zai sa ka ƙaunaci Allah madaukakin sarki. Sa'annan bayan ƙauna da soyayya na Allah madaukakin sarki a sahu na farko, matakin farko, sannan a mataki na biyu bayan haka, bayan san Allah madaukakin sarki kuma sai zan wajibi na biyu shine bawa ya so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine manzon Allah, wanda Allah madaukakin sarki ya aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wanda shi manzo ɗin nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine wanda ya zo ya kira mu zuwa ga dukkan wani alkhairai da muke gadara da shi a yau. Dukkan wani abin da kake gadara da shi a matsayinka na musulmi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine sila, shi ya kira ka zuwa gare shi, shi ya sanar da kai dukkan wani abu da kake gadara da shi a yau a matsayinka na musulmi, kuma shine ya isar maka da wannan addini, ya maka bayanin hukunce-hukuncensa dalla-dalla. Dukkan wani abin da zai shame ka a matsayinka na mai imani a duniya na alkhairi, da dukkan abin da za ka ci karo da shi a rayuwanka na lahira a matsayinka na mumini na alkhairi, to wannan bayanin shi ya zo maka ne a hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kenan wannan addinin da muke gadara da bugun ƙirji da shi ya ishe mu gadara da bugun ƙirji mai alfahari da cewa ya zo mana ne ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai sa shine alkhairi na ƙarke wadda bawa Bai da kaman shi. To sai zam duk wannan takamar namu da muke a matsayin musulmai yau, to sanadin shi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka nan ba wani mutum guda wadda fa zai shiga aljanna, wancan gida na ni'ima da Allah ya tattala mu bayansa, face wadda ya kaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar yin mishi da'a da kuma bin sunnoninsa. Wannan shine awo ko ma'auni da ma'alu suna suke auna soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yin masa da'a da kuma bin sunnansa. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, Imam Bukhari da Muslim sun fitar da hadisin a cikin littafansu, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa thalathun, abubuwa guda uku, man kunna fihi wajada halawatul iman, duk wanda ya ɗabi'anta da su, ya zan wa'annan ɗabi'un suna tare da kai, hakika ka samu ɗanɗanon imani. Sai ce wajada halawatul iman. Halawa wani abu ne mai zaƙi, sai mu ce ya ɗanɗana zaƙin imani. Sukari yana da zaƙi, gishiri yana da zaƙi, zuma yana da zaƙi. To sai malamai suka ce, shin imani yana da ɗanɗano kenan? Wasu malamai suka ce tabbas yana da ɗanɗano. Za ka iya jin ɗanɗanon shi ne dace da nauyi da matsayi na imaninka. Idan har imaninka ya kai ya tumbatsa, za ka rinka jin ɗanɗanon shi a harshenka, za ka rinka jin ɗanɗanon shi da garɗin shi a maƙogwaronka. Kuma wallahi in kai nazari za ka ga abin akwai ƙanshin gaskiya. Wani da ke magabata yana cewa wa inna lana ishu fi sa'adatin law alima bihal muluk la jadaluna alaiha bisayf. Yace mu muna rayuwa a cikin wani rayuwa na rabauta, na arziki, na jin daɗi, shine rayuwa ta imani. Yace idan da masu mulkin nan, wayannan sarakunan da muke tare da su, za su gane ta, za su san irin wannan rayuwar da muke ciki, la jadaluna alaiha bisayf, da sun yaƙe mu da takobi sun ƙwace. Shi yasa suke cewa, kamar da Muhammad bin Abdul Wahhab yayi istinbadin wannan hadisin a cikin littafinsa Kitabut Tauhid, babun qaulin lahi ta'ala wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Da ya zo istinbadi akan wannan hadisin da ya kawo, sai ya ce tabbas imani yana da ɗanɗano. A lokacin da kai ibada, ka keta dare, ka bauta ma Allah fa, kai kiyamul laili, kai azkar, kai ma Annabi salati, kai istighfari, aka kira asuba idan ka biyu, kai rakatan alfajr, ka fito ka shigo masallaci, kai tahiyatul masjid, aka kira sallan asuba, kai aka yi sallan asuba, kai sallan asuba, ka zauna kai azkar, rana ta fito, kai wannan nafilan ka fito, in kana tafiya zaka gida, dan Allah ya kake ji a gudan ranka? Ya kake ji a kokon zuciyarka? Wani irin natsuwa da jin daɗi da haɗa yamu kake yi na jin daɗi, kamar kana cin wani abu mai daɗi, haka za ka rinka ji. Suka ce lallai tabbas imani yana da ɗanɗano. Wanda yake ji yana ji, wanda kuma bai ji baya ji. Me zai sa ka ji in imanin ka ya tumbatsa? Ubangiji ta'ala ya sa imanin mai tumbatsa. Wasu ɗabi'u ne guda uku manzo Allah ya ce, da farko, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ya kasance Allah da manzansa su ne mafi soyuwa gare shi sama da waɗanda ba su ba. Ya zama soyayyan Allah da soyayyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana sama da son duk wanda kake so. Ta ya za a gane haka? Duk wanda ya baka umarni sabanin na Allah, za ka ije umarnin shi ka bi na Allah. Duk wanda ya baka umarni wanda ya ci karo da na manzan Allah, to san da kake ma manzan Allah ya fi san da kake mishi. Za ka ije umarnin shi ka bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ka samu kanka a cikin wannan yanayin kai haka, to shine kana san Allah, kana san manzan Allah. Amma in aka ce Allah ya ce, a ce maka ai ga abin da wani ya ce, ka ce to ai su ma suna da kujera a fadan Allah, saboda haka ta hannunsu za mu je, za mu bi su kai mu gurin Ubangiji, saboda haka bari mu ba abin da suka faɗa, to wallahi ba ka san Allah. Kuma billahi lazim kun tashi ranar lahira sai ya faranta da kai. In aka ce manzon Allah ya ce, ka ce ai mu abin da malaman mu suke ce mana kenan, saboda haka mu kuma mu za mu bi, to wallahi ba ka san Annabi. Kamar yadda wani ya zo yake cewa yake cewa kwanan nan wani babban mutum zai mutu, za a yi wani mutuwa, za a yi wani rashi. Ya gama surucin shi kam sai ce ai duk in ka ji wannan tsuntsuwan tana yawan kuka, To tabbas wani abu zai faru, ko dai rashi ko kuma ciwo. Ina wurin sai na ce ƙarya ne. Da yanzu yana magana to sai ban daure ba, sai na ce ƙarya ne. Da ya ce ƙarya ne, sai mai damun da martani mai zafi kuma, wallahi mai zafi kamar na watsa mai ruwan zafi. Sai mai da martani mai zafi, ina gaya maka da ɗuminta. Ya ce kai ne maƙaryaci. Ya ce ai ba gaskiya ba ne. Ya ce manzan Allah ya ce babu kukan mujiya, ka zo ka ce in mujiya ce kuka za a mutu. Sai ya buɗe baki ya ce kai ka san wannan. Sai ya ce to kai ma na gaya maka yanzu. Sai ya ce ai shi ba ruwan shi da wannan, su abinda malamansa suka gaya musu shi ke za su. Dama ku ne masu kawar da mutane akan gaskiya. Wai mu ne da ce mishi manzo Allah ya ce babu kukan mujiya. To kuma yanzu ya mun raddi, wai ai dama mu ne kaga da nasi, mu mun kafa hujja da nasi, shi kuma ya kafa hujja da molanka da maganan wani ƙato, ni na kafa hujja da maganan mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine sai mun yarde, ai dama ku ne masu kawar da mutane akan gaskiya. To akwai gaskiya da tafi magana annabi ne? Kun ga aka san ku. Saboda haka yanzu mu awan mu ma'aunin mu na san manzon Allah nusus ne, su kuma fa molanka. Shi yasa sai malami ya zo ya karatu, ya karanta hadisin annabi fa hadisin yana Bukhari ne ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nisa'i ko Ibn Majah, ya karanta manzon Allah ya ce kaza, shikenan sai su buɗe bai su ce ai makin annabi ne. Hadisi fa ya karanta, kuma shi ba fa shi ya rubuta ba. Hadisin yana Bukhari ko yana Sunan Darimi ko yana Tirmidhi ko yana Abu Dawud ko Ibn Majah fa. Ashe in akwai makin annabi na farko sai a ce Bukhari ne, in haka ne, ko a ce Muslim ko Abu Dawud ko a ce Muwatta ko a ce Imam Malik misali. To amma saboda sun mai da addini a matsayin siyasa, to in ka daka shindo ka tunjima a ruwa sai su yi tsaki, su kunduma maka zagi, su ballara maka harara, sai ka taka mana da kura, kuma fa kai ruwa ka fada. Allah ana samun kura a cikin ruwa? Ba a samun kura. Yanzu Hausa nake fa, Allah za kun gane. Kai ka ce manzan Allah ya ce, sai su ce ba ka san manzan Allah kuma. To yaushe ne za ka so manzan Allah? Sai a gaya maka lokacin kuma. Sai ka bi khurafat da yayaye shine kake san shi. To yanzu wannan ba aka san abin da ake faɗe ba kenan. In ka zo ka ce mu muna tsayuwa ne akan abin da annabi ya sai a ce makiyin annabi. Kai da ka tsaya akan manzan Allah sai a ce kuma kai ne ba ka san shi. Shi kuma wanda suke da wasu tunani da mafarki da sauran sai a ce a masoya manzan Allah. To kun ga ai layin farar ne. Allah ya tsare mu ya shirye da mu. Malam ya ce manzan Allah kai ya ce na farko shine an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwakuma wa an yuhibbal mar'u wa an yuhibbal mar'u, kuma ka san kana son mutum la yuhibbu illa lillah, ba ka san shi dan komai sai dan Allah madaukakin sarki. Saboda ana so a gina soyayya ne akan me? Akan san Allah da san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mai ahli ne ce in zaka so mutum ka so shi dan Allah, ko in zaka ki shi ma ka ki shi dan wa? Dan Allah, saboda yaki Allah ne ka ji baka san shi. Wa an yakrahu an Yahuda fil kufri, haka nan ka rinka kyamatan koma cikin kafirci. Ba da idan qadahu Allah minhu, bayan Allah ya tsamar da shi daga kafirci, kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, kama yadda kake tsananin kyama, kake tsananin kin Allah madaukakin sarki ya jefa ka wuta. Allah ya mana tsari daga azabun. Daga nan za mu cewa kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashe tana bin kaunan Allah ne madaukakin sarki, kuma suna damfar suna haɗe, kuma ita ce ke biye da ita a wurin matsayi da martaba. Hakika dalilai sun zo daga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka keɓanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ƙauna, wanda na daga ciki hadisi da ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce imanin ɗayan ku baya cika Har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi, sai ce min waladihi, daga ɗansa. Kaga ga duba soyayya da ke tsakanin ‘ya'ya da iyaye, sai ya zama san da kake manzon Allah sama da yadda kake son ‘ya'yanka. Bari mu buga misali, mu ɗauka a ce akwai ruwa makwal ɗaya, ɗanka na jin kishi. Mu ɗauka manzon Allah yana jin kishi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce da ɗanka da manzan Allah duk wanda bai sha ruwa ba a lokacin kuma mutuwa zai yi, kuma ruwan makwal ɗaya ne tal, ba zai rabu biyu ba. To manzan Allah za ka ba shi wannan ya tafi lahira. Wannan shi ne soyayya, sai ka yi haka. Ya ce wa walidihi, da iyayensa. Mu ɗauka manzan Allah jarumi ne, duk muna fito da misali ne zaka gane. A ce ba na son ma buga wannan misalin. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, bari ɗauko wannan. Idan suka ga manzo Allah cikin wani hali sai ce bi zaka abi ummi ya Rasulullah, mahaifiyana da mahaifina fansa ne gare ka ya Rasulullah, kenan za mu iya salwantar da su saboda kai. Yanzu da manzo Allah ya shiga cikin wani kunci ko wani hali, to idan ba zai fita ba sai iyayensa sun salwanta. Inda za a shiga jirgin ruwa, to bari buga misali ne, inda za a shiga jirgin ruwa ala sabilil misali ne, ga manzan Allah ga mahaifinka, kowanne akwai igiya a jikin shi, kai kake riƙe da igiyar, mu ɗauka sai jirgin ta fara tangal-tangal saboda sun mata yawa, dole mutum ɗaya ne zai hau ya tsira. To binciko babanka za ka iya faɗa ruwa, manzan Allah ya tsira shi sallallahu alaihi wasallam. Sai kai haka, sai kai haka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ya ce wanda su ajma'in, da mutane gaba ɗaya, inda duk duniya za su halaka manzan Allah shi kaɗai zai tsira, ba zai tsira ba sai duk duniya sun halaka. To za ka ce a tashi duniya kakaf, shi manzan Allah ya tsira sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya jera wa'innan ababuwa guda ɗaya bayan ɗaya guda takwas, ya dunkula su, ya ce idan har su kake so fiye da Allah da manzan Allah da jihadi saboda Allah, to ka je ka zauna har ka jira hukuncin Allah madaukakin sarki. Mutum ya jira halakar da zai zo. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma cikin suratul Tauba, da Allah ya ce kul in kana aba'ukum, ka ce idan ya kasance iyayenku da suka haife ku uwa da uba, wa abna'ukum da ƴaƴayenku da kuka haifa maza da mata, wa ikhwanukum da ƴan uwanku, wa azwajukum da matayenku nawa, wa ashiratukum da danginku, wa amwalik taraktumuha da dukiyar da kuka taskace kuka tara miliyoyi da biliyoyi da kuka tara kuka sa a banki, ko kuka haƙa ƙasa aka yi gini mai kyau aka zuba su a ciki. Akwai su, akwai su. Wani na ba da labari, wani daga cikin 'yan takarkari ne ya fito takara, abokin shi sai ja abokan shi guda biyu ce ku zo mu je. Suka ce gidan gona, ya hau motan tarakta ya sa kaca a wata kugiya, shikenan sai ya tuka taraktan sai ya ja, sai kawai ya buɗe wani wuri, ya ja wani ƙarfe ya buɗe. Suka taka ɗaf suka shiga, kawai suka shiga ga madaran kuɗi ne gasa. Ya ɗibo ya cika gana mutum, ya ce su ma su samu suka sa a ciki, suka sa bandar bandar kuwa cika a jikin shi, suka ce ku fito, suka tafi. To akwai masu wannan. Wani ba kwantenan ma an ka gani za ka ɗauka kwantena ne kawai an yi ita a daji, wataƙila kuɗi ne ba a ciki, kawai an yi makabeli ne na bakin nan. Allah ya tsare mu. To ya ce da irin wa'annan dukiyar wa tijaratin takhshawna kasadaha, da kuma kasuwanci da kuke tsoron tasgorarta, an samu wani hanya ta buɗe, ba a san a ɗaga mata ƙafa, ba a san a yi sakaci kar ta rushe. Ubangiji ta'ala ya ce wa masakinan tarzauna, da manya-manyan gidaje da kuka gina kuka sa kayan alatu yadda kuke so, kuka natsu da su, ahabbu ilaikum, su waɗannan ababuwa takwas ɗin su suka fi soyuwa a gare ku, minallahi, daga Allah madaukakin sarki. Ta hanyar waɗannan za su hana kai bin Allah.
Shine alamar kai. In wa'innan za su zama ka obstacle na ka bi Allah madaukakin sarki wa rasulihi da manzansa, in za su hana ka yin ma annabi da'a da biyayya, wa jihadin fi sabilillah, da jihadi cikin tafarkin Allah, in wa'innan abawa guda takwas za su hana ka jihadi dan ɗauka kamar kalmar Allah, Ubangiji Allah ya ce fatarabbasu, to ku zauna. Malamai suka ce wannan shine mene? Ka shedi ne fa, amr ne, tahdidi ne. Fatarabbasu, ka zauna. Kaman ka ce mama in ci wannan, ta ce ka ce, ta ce ka ci din, to kai sai ka ci. Lalazi ba za ka ci ban kana da hankali, dan in ka ci ka san abin da ka ci. To nan Allah madaukakin sarki ce fatarabbasu, to ku je ku zauna, ku ki ƙaunar Allah, ku ki yin abin da Allah ya ce. A kira sallah kana hidimarka, a ce ga abin da Allah yake so ka watsar, a ce manzon Allah ya ce ka kauda kai, kai ko in kula ba ruwanka. Allah madaukakin sarki ya ce hatta ya ti Allahu bi amrihi, har Allah madaukakin sarki ya zo da al'amarin shi na halaka ku kenan. To kaga in ko halaka ta zo, Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin wancan bawa ko Allah yake cewa ku ciyar daga cikin abin da muka azurta ku da shi ko min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, yana cewa innaka la ahabba ilayya min kulli shay'in. Ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa min nafsi. Yace ya rasulullah, kai ka fi ƙauna, kaunatuwa da soyuwa gare ni akan kowa sai dai kaina. To kai yanzu kaga kenan yana son kanshi sama da yadda yake son manzon Allah ko? Manzon Allah sai ya buɗe baki ya ce la wallazi nafsi biyadi. Yace ina Umar, na rantse da wanda raina ke hannunsa, hatta akuna ahabba ilayka min nafsika, ba za ka so ni ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare ka akan kanka. Da Umar ya ga haka ya ce ashe bai je ko ina ba. Kala sai ya buɗe baki sai ya ce wallahi dai, sai ya rantse. Ka ga nan rantsuwa an ƙarfafa zance ne ta hanyar ambatan sunan Allah dan ya nuna abin, ka nuna abin tabbas daga gaske. Shi yasa sai Umar sai ya rantse sai ya ce la'anta ahabba ilayya, wallahi kai ne ka fi soyuwa a gare ni min nafsi, akan kaina. Wa kala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne ka so ni ya Umar. Wayannan nasoshi suna mana nuni akan cewa kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajibi ne, kuma ana gabatar da ita akan kaunan kowa in banda Allah ubangijin talibai. Saboda kaunan Allah shi ke sama da kaunan kowa, sannan kaunan manzon Allah yana bin kaunan Allah madaukakin sarki, kuma suna haɗe ne ba sa rabuwa. Me yasa? Saboda kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙauna ne don Allah. Saboda ƙarshen aka samu mahabba, malamai sun kasa daga ci akwai soyayya almuhabbatin lahi, kaunan Allah, akwai almuhabbatu billahi, so dan Allah. To san annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙarƙashin wannan ne. Akwai almuhabbatu ma Allah, ƙauna tare da Allah, shine a daidaita san Allah da san wani, kaga wannan shirka ne, Allah ya tsare mu da ita. Sannan kuma akwai almuhabba tabi'i, so na ɗabi'a, kana son shinkafa, duk abin da shinkafa ya kai maka, wani kuma ka bashi waina ne, wani kuma ka bashi farar riga, shi ya fi so. Allah ya kasi aka samu. Wani kuma ko da shi kakana ne ba matsala, wani kuma ka bashi green, duk inda green ɗin riga kai shi yake so, an gane. Wani kuma ka bashi a faran mata, shi ya fi so, duk inda ta je shi ce mishi. Wani kuma a'a shi ya fi son baka, wani kuma a'a shi yana so. Kowa da irin dai abin da yake so na zuciya, abin da yake halas, wannan ba matsala ba. Allah ya samu dace. Saboda kaunan da kake ma Allah ne madaukakin sarki, kuma na kana son manzon Allah saboda kaunan da kake ma Allah, saboda kaunan da Allah yake masa, sai kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta rinka karuwa a cikin zuciyarka saboda kaunan da kake ma Allah madaukakin sarki. Haka nan kuma ƙaunar tana raguwa a zuciyarka na Annabi sallallahu alaihi wasallam in baka kaunan Allah. Daidai yadda ka ƙara zage dantse wurin kaunan Allah, sai kaunan manzon Allah ya ƙaru a zuciyarka.
A daidai lokacin da ƙaunar Allah, sanka da Allah take sauka, sai san manzon Allah ya rinka sauka a cikin zukatanka, zuciyarka. Allah shi ka Allah ya tsare mu. Saboda haka dukkan abin da ya kasance ana san shi don Allah ne, to wannan soyayya ake don Allah, kuma don Allah ake wannan. Saboda haka soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, malamai suke cewa tana hukunta girmama shi, tana hukunta mutunta shi, tana hukunta, tana gadar da yin masa biyayya sau da kafa, kuma tana gadar da tasirantar da gabatar da zancen shi akan zancen kowa, kowa, kowa a cikin halittun Allah madaukakin sarki. Haka nan kuma kaunan Annabi sallallahu alaihi wasallam tana gadar da girmama sunnan shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To kaunan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana kasancewa ne saboda abubuwa masu haka kamar haka. Na farko, za ka kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda dalilai kamar haka. Kenan ababen da suke jan bawa ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga cikin kasancewar shi manzon Allah ne, annahu rasulullah. Kasancewar shi shi manzon Allah ne, wannan ta ishe ka. In dai har kana son Allah, aka ce wannan manzon Allah ne. Maso uwa ba wace ya ce ya so me ya so ya'yanta ko? To shi manzo ne na Allah. To in ko kana son Allah, zaka so wa? Zaka so manzon shi. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, Muhammadur Rasulullah. Sunan shi ne yanka ya kira sallallahu alaihi wasallam, ya ce Muhammadun, ya ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Muhammadu manzon Allah ne. Ko a nan aka tsaya ya ishe ka, ka ji baka da wanda kake ƙauna sama da shi. Wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar zuwa ƙarshen aya. Ya sake faɗe dan ya rusa wancan aqida ta tabanni da ya da Zaid bin Haris ko Ubangiji ta ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi, ko walakin rasulullah, walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Lakin ya zo ko Allah ya sa mu dace. Kaga Allah ya tabbata cewa shi manzon shi ne. Ya kira masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiqullaha wa atiqur rasula. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi ma Allah da'a kuma ku yi ma manzan da'a. Wa yake ishara zuwa gare shi? Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce wa qimus salata wa atu zakat. Allah ya sake nanatawa a cikin Alkur'ani, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, wa atiqur rasula, kuma ku yi ma manzan da'a, la'allakum turhamun. Tabbas za a yi muku rahama. Allah madaukakin sarki ya samu cikin wanda za a yi ma rahama. Wannan aya ce a cikin suratul Nur. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sake tabbata cewa shi manzon ne, laqad kana lakum fi rasulillahi, sai ce uswatun hasana. Hakika abun koyi mai kyau ya kasance gare ku game da wa? Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan in ka tsaya a nan tsaf, sai ka tara hankalin ka wuri. Ta'ala ce laqad, kad tana zuwa littahqiq ne, ga kuma lamun taso ƙarfi da ƙarfi kenan. Sai ce kana lakum fi rasulillahi, sai ce uswatun hasana. To yanzu ashe manzon Allah shine madubi, shine role model. Dan Allah ya ce hakika abun koyi mai kyau ya kasance gare ku game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ashe manzon Allah ba a fatan baki ba, manzon Allah aikace, a aikace, a gangan jiki, a gan manzon Allah a gangan jikinka, a ga manzon Allah a maganganunka, a rinka jin manzon Allah a maganganunka, haka nan a cikin ƙudurinka ta zuci a rinka ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan abin da ya ƙudurta ka ƙudurta, abin da ya faɗa ka faɗa, abin da ya aikata ka aikata. Wannan shine ƙaunar, shine soyayya. Amma ba annabi yayi gabas kai kwashi kayan yamma ba, a ce kai zo ga inda annabi ya kace muku ƙyale mu. Allah ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Saboda haka idan ya kasance Allah madaukakin sarki shine mafi soyayya gare ka akan komai, bai shine mafi soyayya gare ka akan komai, to manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kuma zai zama shine mafi soyayya a gare ka a gurinka akan dukkan wasu halittu kuma.
Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dalili na biyu wanda kai ko ba a gaya maka ba, in ka kalle shi zai saka kaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda abinda Annabi ya tsayu a kai na bautan Allah madaukakin sarki da kuma isar da wannan manzanci, sako na Allah madaukakin sarki zuwa ga duniya gaba ɗaya. Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, ta ruwaito hadisi, manzo Allah ya kasance yana tsayawa yana yin sallan nafila da daddare. Wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak, har kafan shi ya dauri jini, har ya fara kumbura yana tsatsagewa. Nana Aisha ta tsaya ta kalle shi, ta ga irin tagomashin da Ubangiji ta ya maka. Yace, ya Rasulullah, ya ce bayan Allah ya riga ya maka komai, ya maka tagomashi, ya kuma kake wannan ibada haka har ka kai zuwa ga wannan yanayi din, har kafan ka ya kumbura har ya fara tsatsagewa? Manzo Allah sai ya kada baki ya ce, ya Aisha, shin ba zan zama bawan Allah mai godiya ba? To kaga wanda ya ɗauki wannan sifa, kaga ai taka tsantsan anan ta kare, taka tsantsan anan ta kare. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Khushu'i ya kare anan ai. Duk matsayi da Allah ya bashi, duk lamunin da Ubangiji ta'ala ya mishi, bai saki jikin shi ba, bai dogara da wannan ba, yayi abin da yake so ba, sai kuma ya ƙara jajircewa da takatsantsan. Yasa ya ce mana na Aisha, shin ba zan zama bawa mai godiya ba? Afala akuna abdan shakura? Shin ba zan kasance bawa mai godiya ba? Ai Allah ne madaukakin sarki ya saukar da suratul Muzammil: Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattil al-qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan saqila. Annabi duk ya ɗauki sifar. Aka saukar da ya ayyuhal mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Wa li rabbika, kuma game da bautan Ubangijinka, fasbir, kai haƙuri. Annabi ya jure, ya tsayu akan haka. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ya tabbatar mana, ya gaya mana: kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, sai ce lillahi rabbil alamin. Kaga manzon Allah rayuwar shi kakaf akan bin wane ne? Akan bin Allah ne madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ubangiji ta ya ce mishi wa innaka la'ala khuluqin azim. Kaga in ka kalli ɗabi'u da hali na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai sa ka ƙara san shi. Akwai sifa na Annabi sallam na halitta, akwai sifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam na ɗabi'u. To duka sifofin na manzan Allah kaka duk wanda ka kalla zai saka kaunace shi sallallahu alaihi wasallam. In ka kalli sifan shi na halitta, yadda Allah ya shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga tsakiyar kai har tafin kafan shi sallallahu alaihi wasallam, idan malamai suna wasafa maka shi, kai sai ka ji ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko baka kaunan Allah kuwa sai ka ji kana son shi, saboda yadda Allah ya halitta shi yayi ne yadda kowa ya gan shi sai ya kaunace shi. Nan Allah ya zuba kyau, nan Allah ya zuba diri, kyan diri, nan Allah ya zuba dukkan wani kwarjini, Allah ya zuba mashi kwarjini. Shi yasa sabon Annabi ba sa iya kura mai ido suna kallo, ba sa iyawa saboda kwarjinin da Allah madaukakin sarki ya zuba mishi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ɓangaren abin da ya shafi halitta ke. Za mu zo wasu daga cikin wayannan maganganun akan insha Allah a can ƙarshe. Saboda haka kuma a ɗabi'a, a hali, manzo Allah mai haƙuri ne. In ka kalli haƙuri na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗabi'a ce mai kyau, saka kaunace shi. A ce shine C and C, Commander and Chief, ba na Najeriya ba, shi W ne, world ne gaba ɗaya, ba na Afirka ba, na duniya ne. Shine Commander and Chief na duniya. Yana fa zaune a mumbari, a faɗin shi, a karagan shi. Wani balaraban ƙauye ya gangaro daga ƙauyensu, daga hayi, ya zo ya shigo takanas, ya samu manzo Allah yana zaune, ya zo ya ci mishi kwala. Ya ce, dabino in ba na wance da wani ba ne, ka raba mana. Ba zan iya faɗe ba ai. Kamar ni ne ka zo, ni ne manaja, an gane, manajan gidan shi Damza. Eh, oga ya bani albashin ku in baku, sai ku ji shiru ban baku ba.
Sai ku zo ku ce to kai kuɗin da aka baka mu ba na uwanka da ubanka ba ne, ka raba mana abu. Kaji ya ce kai. To kama haka ba shi zai ga ma annabi. Ne misali da kaina ne abin mun sauƙi. An gane? To yanzu ka kalla, yanzu kaddara ka je bila wurin Buba da jaka. Je ka ga mai haka. Ko ka zo Kaduna, ko ka je Ciyama. Da manzo Allah ya ce ƙwarai ba nasu ba ne. Sai ya ce Bilal, ya ce tashi je ka ɗakin na Aisha ka kwaso. Bilal ya tashi ya je ɗakin na Aisha ya kwaso na bino ya zo. Ya zuba, manzo Allah ya kasa ya ce to kwashi naka. Mutumin naka ya sa hannun rigan shi ya kwashi. Ya juya zai tafi, manzo Allah ya ce to dawo. Dabino ba nasu ba ne, na raba na baka ko? Ya ce eh. To ai kuma ai riga kuma nawa ne ko? Eh, cin kwala sai ka zo ya rama ta. Sai ya juya ce ai to mu a garin mu an ba mu labari kai in an maka kankara ba ka yin kan itace, sai dai ka ba mutum na kiya da alkaki. Ba ka mai da baki da baki, sai dai ka mai da baki da baki. Amma mu an mana kankara sai mene? Sai mene itace. Mazala sai ya murmushi, ya gaskata me maganar shi, sai ya ce to zo a ƙara maka. Mutumin naka kuma ya juyo ya buɗe hannun riga aka ƙara zuba mashi, ya ninke kuma ya fita abin shi, ba ruwan shi. To ka gaya mun wanda zai ɗauki wannan a yau. Tsaya a nan, liman ya zo. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan ababuwa ne guda biyu na farko wanda ke sa ka ƙaunaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In Allah ya ja mana ya kai mana rai wani sati za mu ci gaba insha Allah. Wallahu ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.